An ce wata baiwa Allah ce, uwan marayu, a wani tarihi da aka baya a cikin littattafai na magabata, cewa ta tsinci kanta a cikin talauci da rashi, ga yara suna jin yunwa, ga ta ita ma tana jin yunwa. Sai ainihin ta ga ba yadda za ta yi, sai ta tafi bara. Ta tafi bara, ta tarar da wani makeri mai kera abubuwan kira. Ta ce masa, "Bawan Allah, ni uwan marayu ce, ga 'ya'yana suna jin yunwa, ga ni ma ina jin yunwa, na zo ka taimaka min saboda Allah, ka ba mu abin da za mu ci, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata ma." Sai ce, "Ai abu ne mai sauƙi, ke ma ki kyautata da abin da kika mallaka." "Me kake nufi?" Ya ce sai dai su je su yi alfasha, su yi baɗala kafin ya bata abincin da za ta ci ita da 'ya'yanta. Ta iya tunaninta cewa 'ya'yanta suna cikin tsananin yunwa, suna cikin tsananin buƙata na abinci, don haka ta ce ta amince ya je su je inda yake so a je. Aka tafi, aka shiga ɗaki, rufe taga, rufe ƙofa, sasa kata, duk yana ta ƙoƙarin shirya gurin da za a aikata wannan baɗala ba tare da wani ya gan shi ko ya ji motsinsa ko ya san shi ba. Sai da ya gama kulle-kullensa da saka sakatarsa da rufe labulansa da kashe fitilarsa, ta ce, "Bawan Allah, ai har yanzu wannan fitilar da ka kashe, da wannan ƙofar da ka kulle, da wannan tagogin da ka rufe, da wannan labulan da ka ja, har yanzu ana ganin mu. Gashi nan ana ganin mu." Ya waiwaya gabas, yamma, kudu, arewa, ya kalli sama, ya kalli ƙasa, ya lalle ya dugu-dugu, ya dudduba, ya ce, "Ke baiwa Allah, ba mai ganin mu." Ta ce, "A'a, gashi nan ana ganin mu kuru-kuru." To an ban da ke ba kowa a gurin. Ta ce, "To Allah fa?" "Allah yana ganin na, yana ganin ka, kuma ya ga abin da na zo na tambaye ka, kuma ya ga abin da kace, kuma yana kallon abin da zaka aikata. Yanzu gashi kana kukkulle wa mutane ƙofa kar su ganka, zaka iya kulle ƙofar da Allah ba zai ganka ba?" Sai ya shiru, jikinsa ya mutu, saboda in kana da ragowar imani, da an gaya ma Allah sai ka ji jikinka yar ya saki, imani ya dawo. Sai kawai ya buɗe ƙofar, ya buɗe tagogin, ya kunna fitilar, ya kirgo kuɗin, ya miƙa mata. Yace, "Baiwa Allah, kin tunatar da ni abin da na manta. An yi da gani yake in na kulle, na rurrufe, in dai jama'a ba sa gani na, to ai ni na riga na sha." Ta ce, "A'a, ai Allah yana ganin ka." Saboda haka yace, "To ga kuɗin na baki saboda Allah da kika ce yana gani na, na ga ya gani, na baki ba tare da na aikata wani abin da bai dace ba." Ita kuma ta ɗaga ta ce, "Ya Allah, bawan nan naka yadda ya yadda ya ɗauki wannan kuɗi ya bani ba tare da wani abu mummuna ya faru ba, Allah, ina roƙon ka tsare shi wuta duniya da lahira." Da ya zo wajen sana'arsa ta ƙira, yana taɓa ƙarfe sai ya ga babu zafi, sai ya zama ma in yana ƙira, in ya sa ƙarfe a wuta ya ja, hannunsa yake sawa ya ɗauko shi. Jama'a suka tambaye shi, "A sharu ka zama ne yanzu mun ga wuta ba ta ƙona ka?" Ya ce, "Addu'a wata uwan marayu ce lokacin da na yi mata kyau, na yi mata alheri, ita kuma ta yi min addu'a. To shine nake ga tun a duniya Allah ya amshi addu'a ta, ina fata ya amsa ma a lahira."